بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ر.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Wannan canan ka ayoyi ne na Alqur'ani mai hikima cikin ma'anoninsa.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Yanzu mutane suna mamaki dan mun yi wahayi zuwa wani mutum daga cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ce da shi kai mutane albishir wanda suka ba da gaskiya da aljanna, kuma kai musu albishir da cewa suna da wato rigaye kyakkyawa na gaskiya. Shi kenan Allah yake nufi, shine kadamu sirkin. Allah ya ba wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani rigayen gaskiya, ma'ana wanda zai riga mu in ya je gaban Ubangiji subhanahu wataala ya zama ya shirya mana rayuwar mu ta lahira. Za mu je mu tare ya shirya komai, ba wani abin da za mu samu na wahala ko wani cikas cikin arzikin sallallahu alaihi wasallam.
قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
Kafirai suke cewa lallai shi wannan Alkur'ani bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Wallahi ubangijinku shi ne Allah da ya halicci sammai da ƙasai a cikin gwargwadon kwanaki guda 6, sannan ya yi daidai kan al'arshi irin daidaituwar da shi kaɗai ya san yadda take. Ba wanda zai sifanta maka wannan daidaituwar, saboda ba a san Ubangiji subhanahu wata'ala ba, ba wanda zai kwatanta maka shi ma ga irin yadda yake a cikin al'arshi din.
نعم.
Sai dai ka ce ya yi daidaituwa kan al'arshi irin yadda ya zama shi kaɗai san yadda wannan daidaituwa take.
يدبر الأمر.
Yana tsara lamari tsakanin halittunsa.
ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Ba wani mai ceto da zai ceto sai bayan izininsa.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه.
Mahalicin wannan shine Allah Ubangijinku, shi kaɗai za ku bautawa.
أفلا تذكرون.
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
إليه مرجعكم جميعا.
Makomaku ta tabbata zuwa gare shi baki ɗayanku.
وعد الله حقا.
Wannan alƙawari ne wanda Allah ya alƙawarta shi alƙawartawa.
إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Shi ne sarkin da yake farin halitta, sannan yake dawo da ita bayan mutuwarta da tashin alƙiyama, dan ya sakawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa da adalci.
والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Su kuma kafirai ruwan sha ya tabbata a gare su mai tsananin zafi da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suke kafircewa da shi a duniya.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Shi ne sarkin da ya sanya rana mai zafi, sannan kuma ya sanya wata mai sanyi, sannan ya gwargwada watan nan a cikin kwanaki manazil guda 28, wanda waɗannan manazil su ne ke kwana a cikin wannan, gobe ya tashi a cikin wannan. Ya muku haka don kusan adadin kwanakin da ke cikin shekara kuma kusan adadin lissafi.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Wanda Allah bai halicci wannan ba sai da gaskiya.
نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Muna bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Wannan lissafe-lissafe da Allah yake gaya mana cewa ya sanya wata ya dinga wato karuwa, yana karuwa, yana karuwa har ya cika, ya dawo yana raguwa, yana raguwa a cikin waɗannan manazil guda 28 da Allah yake faɗa. Ya ce ya mana ne don mu san adadin sinina wal hisabi, mu san adadin shekaru, mu san adadin hisabi. Idan ba don wannan abin da wata yake ba, ba za a san lissafin shekara ba. Saboda haka za a dinga rayuwa ba kintace na adadin lissafin shekara, babu adadin lissafi na yau da kullum, wanda lissafin nan da sanin shekarar nan wani abu ne wanda yake yana da alaƙa da tafiyar rayuwa. Rayuwa ba za ta yi irin yadda ya kamata ba idan babu su. Idan wato babu adadin shekaru, zakka za ta saraya, domin tun da an ce duk abin da za a ba da zakkarsa sai shekara ta yi, wata 12 ya wuce ta kansa. To kenan idan babu adadin watanni, adadin lissafin shekara, ta ina za a san shekara ta yi?
Gaskiya ne.
Ba za a sani ba. Saboda haka zakka babu ita, aikin hajji babu shi. Shi kuma hisabin gashi nan, abin da zai baka adadin wato alƙaluma wanda za a dinga sanin adadin komai da na yau da kullum. Kuma irin yadda muke gani yanzu, duk abin da muke na ci wanda muke yi, ai da lissafi muke yi.
Haka ne.
Idan da ba don wannan lissafin da Allah ya ba mu ba, hatta wannan wayar da ake amfani da ita a yau, Da me take aiki?
To.
Da me ake bugawa a samun lambobin da za ka yi magana da wani?
Eh, da lamba.
Ai hisabi da lambobin ne.
Gaskiya.
Idan an je an sauke ka a masauki, za ka je masaukin da akwai yana da ɗakuna sun fi 1000. In an je an ajiye ka, an ce nemi ɗakin ka, ta ina za ka gane ɗakin naka? Sai da lissafi.
Da gaske.
Saboda haka ba ƙaramin ni'ima ce a cikin adadin lissafi da Allah ya ba mu ba. Abubuwa ne wanda rayuwa ba ta yi wasi da su.
Barakallah.
Duk masu harkar banki, masu harkar waya, masu harkar kwamfuta, in ba lissafi ba abin da zai yi a cikin su.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Wallahi a cikin sassaɓa wannan na dare da rana da kuma abin da Allah ya halitta a cikin samai na mala'iku da rana da taurari da waninsu, da abin da Allah ya halitta a ƙasa na daga dabbobi da duwatsu da waninsu, akwai ayoyi masu nuna ikon Ubangiji ga mutane ma abota tsoron Allah.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Lalle waɗanda ba sa jin tsoron gamuwarsu da Ubangiji, sannan suka yadda da rayuwar duniya, suka fifita ta akan lahira, suka nutsu da abin da Allah ya ba su a cikin duniyan nan, su ne waɗanda suke masu rafkana gaburan ayoyin Ubangiji.
أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون.
Waɗannan wutar jahannama ce makomarsu don abin da suke aikatawa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, Ubangijinsu yana shirye su da imanin nan nasu.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Ƙoramai suna kwarara ƙarƙashin su a cikin aljannan ni'imomi.
دعويهم فيها سبحانك اللهم.
Suna cikin aljannan nan, in sun ga wani abin da suke so na daga abinci ko abin sha ko tufafi ko abin hawa, sai su dinga cewa subhanaka Allahumma. Kalmar subhanaka Allahumma ita ce kalmar da za ta sa a biya maka buƙatar abin da kake so, ba sai ka tashi ba. Irin yadda mutum yana zaune zai danna abin remote ɗin nan ya samu tashar da yake so a talabijin, ya abin da yake buƙata da shi. Haka subhanaka Allahumma ita ce mabuɗin yin abin da duk kake so, kana faɗa sai abin ya samu a gare ka.
وتحيتهم فيها سلام.
Gaiso su kuma tsakanin su da yan aljanna yan uwansu shine salamun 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 salamun.
وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kuma addu'a su ta ƙarshe bayan Ubangiji ya kammala musu kuma yin ni'imomi, sun dubi irin abin da Allah ya ba su ne ni'ima wanda cewa ba za ta ƙare ba, ba za a fita daga cikinta ba. In an kalli wannan ni'ima sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talikai, sarkin da ya mana wannan baiwa.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Da dai Allah yana gaggautawa mutane abin da yake na sharri, irin sharrin nan na garajensu da ke yi akan abin da yake neman alkhairi, to da Allah ya gaggauta yin hukunci tsakaninsu a duniya, ya halakar da su.
فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Sai dai Ubangiji ya ba su ne yana jinkirtawa waɗanda ba sa ba da gaskiya daga wasu da Ubangiji, suna jiriri cewa cikin shishigensu.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Idan tsanani ya shafi mutum, shine rashin lafiya ko kuma rashin wadata, sai ya dinga kiran Ubangiji yana kwance ko kuma yana zaune ko yana tsaye.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه.
Amma idan muka yaye masa wannan abin da ya dame shi na wannan takura da yake fama da ita, yake kiran Allah, da zaran Allah ya yaye masa sai ya zama cewa kai ka ce bai taɓa samun wani tsanani da shafe shi ba.
كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Irin haka ne aka ƙawata wa mushrikai abin da suke aikatawa.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا.
Wallahi mun halakar da tsare ku gabanin ku na al'ummatai, sannan sanda suka zalunci kawukansu da shirka, manzannin sai zama sun zo musu da gaskiya, sun kira su zuwa gare ta, amma ba su ba da gaskiya da su ba.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Irin wannan sakamakon muke wa mutane mabarnata.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Sannan muka sanya ku masu mayewa a doron ƙasa bayan mun shafe waɗannan dan mu duba mu ga ko kuma ya za ku yi, za ku yi irin abin da suka yi aka halakar da su, ko ku za ku gyara aikin ku ne.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
Idan ana karatun ayoyin na Alkur'ani gare su masu bayanannun ma'anoni, sai ka ji waɗanda ba sa tsoron tsewa gaban Allah suna cewa a zo musu da wani Alkur'anin ba wannan ba, wanda babu laifata gumaka a ciki, Ko kuma ya musanya shi a karan kansa, ya canja Alƙur'ani ya kawo musu wanda zai dace da son zuciyarsu.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Ce ne musu ba zai kamata gare ni na musanya Alƙur'ani ba a bisa san kaina.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni babu abin da nake bi sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa Ubangiji na.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به.
Sai ne da Allah ya ga dama da ban karanta wannan Alkur'ani ba a gare ku, sannan da ban sani da ku shi ba.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي.
Ku duba ku gani, ai na zauna cikin ku shekara 40, ban taɓa cewa da ku gashi an bani wani abin da yake na wahayi ba kafin a bani din.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku gane cewa tun da na zauna gare ku shekara 40 ban ce da ku gashi an bani wani abu ba, kuma kun yarda kuna cewa da ni al'aminu, amintacce wanda baya ƙarya, baya faɗa wanda yake na saɓani? To me yasa kuma da na zo da shi za ku ce da ni ba haka yake ba?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta ta ga Allah, ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Allah na Alƙur'ani.
إنه لا يفلح المجرمون.
Hakika lamarin mujrimai ba za su rabauta ba.
يعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم.
Suna bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta cuce su da komai ba, sannan kuma kin bautarsa ba zai cutar da su da komai ba.
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Suna cewa gumaka su ne masu yin ceto gare su nan ga Ubangiji.
قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض.
Ce ne yanzu ku za ku ba Allah labarin wani abin da Allah bai san shi ba a sama ko a ƙasa? Ashe akwai wani abin da Allah bai sani ba ko a sama ko a ƙasa na gunki wanda ake bauta masa wanda Allah bai san shi ya faɗe shi ba?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Tsarki ya tabbatar masa ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
Da can mutane ba su kasance ba sai al'umma guda ɗaya kan addini guda ɗaya tun daga Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Nuhu. To daga wannan lokaci kuma zuwa zamanin wato wani sarki da ake ce masa wato Umaru ɗan Lihayu. To daga sannan ne shaidan ya fara zuwa yana yin huɗuba, yana juyar da tunanin mutane, yana nuna musu cewa abota wani Allah. To samuwar wannan ita ta ba da damar kuma Allah ya fara aiko manzanni su dinga faɗakar da mutane kar a yadda abota wani Ubangiji.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Ba dan kalma da ta gabata ba daga Ubangijinka daga jinkirin azaba sai sanda za a yi taron alkiyama, to da ba dan haka ba da Allah ya gaggauta yin hukunci tsakaninsu a cikin abin da suke saɓani a cikinsu.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه.
Suna cewa me yasa ba sauko wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya daga ubangijinsa ba?
فقل إنما الغيب لله.
Sai ne lallai sanin gaibu ya tabbata ga Allah shi kadai.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Mai sauraron azaba in ba ku ba da gaskiya ba, ni ma ina cikin masu yin sauraron ta a tare da ku.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا.
Idan mun ɗanɗana wa mutane rahama, shine misalin kamar wato ruwan sama ko kuma wadata ko kaka mai kyau, bayan tsananin fari da ya same su, sai ga suna cewa sai su koma kuma suna makirci cikin ayoyin Ubangiji, suna izgili da su, suna ƙaryata su.
سبحان الله. قل الله أسرع مكرا.
Sai Allah ne mafi garajen sakamakon makirci.
إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Wallahi manzanninmu suna rubuta duk abin da kuke makirci da shi.
هو الذي يسيركم في البر والبحر.
Shine Allah da yake tafiyar da ku a cikin doron kogi da kuma doron ruwa, doron ƙasa da kuma doron kogi.
نعم. حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان.
Har sai kun kasance cikin jiragen ruwa, jirgin na ya fara gudana da ku akan doron ruwa, ga iska mai laushi mai daɗi, suna farin ciki da ita, suna ganin wato sun samu wata ni'ima ta jin daɗi. A wannan hali sai iska bakarara ta zo musu cikin ruwa, sai da kuma kumfa da ke wasu ta kowane wuri ta lulluɓe su.
وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
A wannan hali sai su tabbatar da cewa lallai su wato an kewaye da lamarinsu, mutuwa za su kawai. To da sun ga wannan yanayin Su dinga kiran Allah suna tsarkake bauta gare shi, suna cewa wallahi idan Allah ya tsere da su daga wannan halin da suke ciki, za su kasance daga masu godiya gare shi, masu kaɗaita shi.
فلما أنجيهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
To da sanda Allah ya tsere da su, sai kaga suna shishigi a bayan ƙasa ba da haƙi ba.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Ya ku mutane, lalle zaluncin ku ya tabbata akan kawukan ku.
متاع الحياة الدنيا.
Amfani ne kaɗan na rayuwar duniya.
ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomaku ta tabbata zuwa gare mu, za mu ba ku labari da abin da kuke aikatawa kuma mu saka muku.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام.
Lalle misalin rayuwar duniya kamar misalin ruwa ne wanda muka saukar da shi, sai ya cuɗanya da abin da yake na tsirran ƙasa, daga abin da mutane suke ci da kuma dabbobi.
حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Ita ya sai da sanda ƙasa ta ɗau adanta, kuma ya yi kore shar, ta yi ado da fulawoyi da bishiyoyi masu ban sha'awa, wanda suke kanta suna ɗaukan cewa sun fara zaton cewa su masu iko ne akan dawama a kanta da kuma amfani da abin da yake na ni'imarta. Shikenan kawai sai lamarin Allah ya zo mata, shine azabar Ubangiji, ko kuma a cikin dare wuta ta zo ta ƙone wannan abin da wannan gona ta ƙunsa. Sai mu mai da ita misalin kai ka ce ba taɓa zama ajiya ba.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Irin wannan sakamakon muke sakawa ga mutane masu yin tunani.
والله يدعو إلى دار السلام.
Allah yana kira zuwa gidan tsira, shine aljanna.
ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ina shirye da wanda ya ga dama zuwa tafarkin sama daidaici, shine addinin musulunci.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Waɗanda suka kyautata da imani to suna da sakamakon aljanna da kuma ƙari kan aljannar. Me ƙari kan aljanna? Shine ganin Allah subhanahu wataala.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Abin da yake na baƙin fuska da wulaƙanci na baƙin ciki ba zai zo fuskokinsu ba.
أولئك أصحاب الجنة.
Waɗannan su ne 'yan aljanna.
هم فيها خالدون.
Hakika su masu dawoma ne cikin ta, Allah ya sa muna tare da su.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها.
Wanda suke aikata abin da yake na shirka, sakamakon mummuna dai ya tabbata da mummuna irinsa.
وترهقهم ذلة.
Kaskanci yana lulluɓe wa fuskokinsu.
ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
Ba su da wani mai kariya gare su daga Ubangiji. Ka za ka dinga ganin fuskokin nan nasu kai ka ce an yanko musu wani yanki na dare zuwa gare su.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne masu dawoma cikinta, ba za su fita ba har abada.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم.
Ka ambata ran da muke tattara su muke cewa da mushrikai, ku zauna guraren nan naku da ku da waɗanda ya zama kun sun zama abokan tarayya na gumakanku, sai muka bambance tsakaninsu da tsakanin muminai.
وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Abokan tarayya tasu suke cewa ba su kasance suna yin bauta gare su ba.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Suna cewa Allah ya isa mai shaida tsakanin su da su bisa bautar da suke musu, kuma lallai Ubangiji ya isa mai shaida kan cewa su marafkana ne ga wurin bautar da suke musu.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله موليهم الحق.
A nan a wannan lokaci ne ake mayar da ko waɗannan mutane zuwa abin da su aikata suke ganin sakamakon su, aka mayar da su zuwa ubangijinsu na gaskiya wanda zai saka musu.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Abin da suke kage na bautar wani Allah ya kau gaburan su.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر.
Ce ne wane ne wanda yake halittar ganne baki ɗayansu? Wane ne wanda yake fitar da rayayye daga cikin matacce, yake fitar da matacce daga cikin rayayyu? Wane ne wanda yake tsara al'amura tsakanin halittunsa?
فسيقولون الله.
Da sannu za su ce da ke Allah ne mai wannan aikin.
فقل أفلا تتقون.
To sai ne musu, me yasa ba ku jin tsoron Allah ku ba da gaskiya?
ذلكم الله ربكم الحق.
To mahalicin wannan shine Allah ubangijinku na gaskiya.
ماذا بعد الحق إلا الضلال.
Babu abin da ke bayan gaskiya sai bata.
فأنى تصرفون.
Dan me ake kawar da ku gaburan ba da gaskiya?
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Irin haka ne kalmar nan ta ubangijin ke zama ta tabbata ga waɗanda suke fasikai, hakika su ba za su ba da gaskiya ba.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ce ne cikin abokan tarayya nan taku na gumaka akwai wanda yake farin halitta bayan bai koya ba, sannan bayan ta mutu sake dawo da ita?
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
Za su ce maka babu. To sai ka ce da su ubangiji na shi yake farin halitta sannan ya sake dawo da ita bayan ta ƙare.
الله أكبر. فأنى توفكون.
To dan me ake wa kuke kaucewa ga barin ba da gaskiya da ubangiji?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق.
Ce ne daga cikin abokan tarayya nan taku akwai mai shiryawa zuwa gaskiya? Babu.
قل الله يهدي للحق.
Ce ne Allah ne mai shiryawa zuwa gaskiya.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي.
Tambaye su yanzu wanda ake shiryawa zuwa gaskiya shine Allah, shi ya fi cancantar abi, ko kun da baya shiryawa sai idan an shirya da shi shine gunki?
فما لكم كيف تحكمون.
Me same ku? Dan me kuke kanku wannan ɓataccen hukuncin?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Yawancin su ba sa bin komai cikin bautar wannan Allah sai zato.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Shi ko zato baya wadatar da komai daga gaskiya.
إن الله عليم بما يفعلون.
Wallahi Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله.
Ba zai yiwu a ce wannan alkur'ani an kirkiro shi ne ba daga ubangiji ba.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Sai dai Allah ya saukar da alkur'ani dan ya zama mai gaskatawa ga abin da ke gabaninsa na talifai, sannan mai rarrabewa tsakanin dukkanin abin da wato ake neman bayani a kansa daga hukunce-hukunce, wanda ba kokonto cikinsa cewa shi daga Allah ne ubangijin talikai.
أم يقولون افتريه.
Wanda wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaji alkur'ani.
قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To sai ne musu ku zo da sura wadda ita ce irin misalin alkur'anin a cikin fasaharsa da balagarsa, sannan ku kirawo duk wanda kuke so in kun so ya taimake ku akan kawo irin misalin alkur'ani, in kun zo masu gaskiya kan cewa manzon Allah shine kirkiro shi a bisa kansa.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما ياتهم تاويله.
Bar dai sun karyata ne da abin da ba su kewaye da iliminsa ba, sannan fasarar su ma bai zo musu ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم.
Haka nan wanda ke gabanin su ma ya zama sun karyata da annabawansu.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Sai ka duba ka gani ya ƙarshen azzalumai ya kasance.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Daga mutanen Makka akwai mai ba da gaskiya da alkur'ani, akwai kuma wanda baya ba da gaskiya da shi.
وربك أعلم بالمفسدين.
Ubangijinka ne masani da mabannata, yana ina mummunan sakamako ga mabannata.
إن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم.
In sun kare ta kai ya sallallahu alaihi wasallama, ce da su sakamakon aiki na ya tabbata a gare ni, kuma sakamakon naku ya tabbata a gare ku.
أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Lalle ko kubutattu ne daga abin da nake aikatawa, kuma kubutattu ne daga abin da nake aikatawa.
منهم من يستمعون إليك.
Akwai daga cikin su wanda suke sauraro zuwa gare ka idan kana karatun alkur'ani.
أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Yanzu ya sallallahu alaihi wasallama, kai ne zaka iya jiyar da wanda suke kurama ko da sun kasance ba sa ji?
ومنهم من ينظر إليك.
Akwai daga cikin su wanda ke kura duba zuwa gare ka idan kana karatun alkur'ani.
أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Yanzu kai ne zaka shiri makafi ko da sun kasance ba sa gani? Ai ba za ka iya ba.
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Wallahi Allah baya zaluntar mutane komai.
ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Sai dai mutane su suke zaluntar kawo kansu.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم.
Ka ambataran da muke tashin su, za a ga cewa ba sa iya sanin junansu da junansu sai misalin awa ɗaya tal. To amma kuma da zarar awa ɗaya nan ta kau, kuma kowa sai ya fara ta kansa.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi masu karyatawa da gamuwarsu da Allah ran alkiyama sun taɓe.
وما كانوا مهتدين.
Ba Ba su kasance shiryayyu ba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
In mun ga dama sai mu nuna maka shashin abin da muke musu alƙawarin sa na azaba, ka gan shi a cikin rayuwarka. In mun ga dama kuma sai mu karɓi ranka kafin mu musu azaba. To ko me ake dai a cikin guda biyun nan, Allah ya ce zuwa gare shi za su koma.
ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Sannan Allah mahalarci ne kan abin da suke aikatawa.
ولكل أمة رسول.
Kowace al'umma mun aika mata manzo wanda zai kira ta zuwa Ubangiji.
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Idan manzo ya zo musu sai a hukunci tsakaninsu da gaskiya, su ba za a tauye musu komai ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna tambaye cewa yaushe ne wannan alƙawari na tashin alƙiyama in kun kasance masu gaskiya cikinsa.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Ne ni ba na mallaka a cikin karan kaina, ba na mallakar amfani ko kuma cutarwa sai idan Allah ya so haka da gare ni.
لكل أمة أجل.
Kowace al'umma mun sanya mata lokacin halakarta.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan ajalinsu ya zo ba za su jinkirce shi da misalin sa'a ɗaya ba, ba kuma za su gabace shi da misalin sa'a ɗaya ba.
قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Shi ne ku bani labari, idan azaban nan ta Allah ta zo muku a cikin wuni, to da menene abin da masu neman saukar azaba Allah ce garajensa?
أثم إذا ما وقع آمنتم به.
Yanzu sai amma sai azaba ta hau kanku sannan za ku ba da gaskiya da ita?
نعم، آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
Idan kun sake ba ku ba da gaskiya ba har sai da azaba ta bayyana sannan za ku ba da gaskiya, to Allah zai ce da ku sai yanzu za ku ba da gaskiya bayan da can kuna cewa a gaggauta kawo muku azaba?
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد.
Sannan a dinga cewa da azalimai kuɗannan azabar da masu wuta.
هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Ba a saka muku komai sai da abin da kuke aikatawa.
ويستنبئونك أحق.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama, wai shin abin da ake musu alƙawarin nasa na azaba tashin alƙiyama gaskiya ne?
هو.
Shi abin da ake musu alƙawarin nan?
قل
Shi ne da su i.
وربي.
Ina rantsuwa da mahalicci na.
إنه لحق.
Wallahi abin da ake muku alƙawarin sa ɗin nan gaskiya ce tabbatacciya.
وما أنتم بمعجزين.
Sannan ba za ku tsere wa Allah in lokacin yayi, ba za ku iya ku guje masa ya kasa kama ku ba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به.
Da dai idan alƙiyama ta yi, a ce ran da ta zalunci kanta da kafirci da shirka, a ce abin da ke doron ƙasa baki ɗaya nata ne, ta bayar ta yi fansa daga azaba, da sai ta bayar in ta san za a karɓa din, to ba za a karɓa ba.
سبحان الله. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Suka dinga asirce nadama tsakaninsu a sanda suka ga azaban nan ta Ubangiji.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Aka yi hukunci tsakaninsu da adalci, su ba za a zalunce su komai ba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, lalle abin da ke sammai da ƙasai dukkanin su na Allah ne, mallakar su da halittar su da bautar su.
ألا إن وعد الله حق.
Na'am, lalle alƙawarin Allah da tashin alƙiyama gaskiya ne.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin wannan.
هو يحيي ويميت.
Shine mai kashewa, shine mai rayawa.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku a lahira.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ku mutane, lalle wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, shine littafi da kuma wato abin da ake muku bayani a cikinsa, Alƙur'ani kenan. A cikinsa kuma akwai waraka daga dukkanin cuta da abin da yake na waraka daga abin da yake cikin cutar kiraza.
نعم.
Sannan da rahama daga bata da rahama ga dukkanin muminai baki ɗayan su.
قل بفضل الله وبرحمته.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, da wanda ake ce masa fadlullahi da wanda ake ce masa rahmatullahi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فبذلك فليفرحوا.
To su yi farin ciki da wannan, su yi farin ciki da fadlullahi kuma su yi da rahmatullahi.
هو خير مما يجمعون.
Yin wannan shi fa alkhairi daga dukkan abin da suke tarawa.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Sai ne ku bani labari abin da Allah ya halitta a gare ku na arziki, sannan kuke sanya abin halattawa daga cikinsa da abin haramtawa, irin yadda kuke yi ku ci ga waɗannan taguwoyi nan na gunki ne, ga waɗannan an yanka sunan gunki aka ambata zamanin yankansu. Duk wannan abu ne da kuke danganta Allah wanda wato ƙarya kuke a cikinsa.
قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
Tambaye suka ce Allah ne muku izinin ku dinga faɗa wannan abin da kuke faɗa, kuna halatta abin da bai halatta ba, kuna haramta abin da bai haramta ba, ko kuma dai kuna ƙagawa Allah ƙarya ne?
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
Me ya zaton masu ƙagawa Allah ƙarya ran alƙiyama? Suna ganin Allah zai basu? Wallahi ba zai basu ba.
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ma wajen fifiko ne shi ga mutane.
لكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancin su ba sa gode wa Ubangiji.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Ya sallallahu alaihi wasallama, baka kasancewa cikin wani sha'ani, wani lamari, kuma baka karanta musu abin da yake na Alƙur'ani, kuma kana sanar su abin da yake na ma'anoninsa da aiki da abin da ke cikinsa, face sai mun kasance masu yin shaida a kanka akan wannan abin da kake karantawa gare su.
نعم. إذ تفيضون فيه.
Za mu kasance masu yin shaida gare ka sanda kuke kutsawa cikinsa.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Babu wani abin da yake wato misalin ƙwayar zarra da yake ɓuya ko abin da yake mafi ƙanƙanta da gare ta zai iya ɓuya ga barin ilimin Allah wanda ke cikin samai ko ƙasai. Eh, face ya tabbata a cikin ilimin Ubangiji bayananne.
نعم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce na'am, lalle waliyan Allah ba tsoro gare su, sannan ba za su bakin ciki ba ran alkiyama.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su waye auliya'ullahi? Allah ya ce su ne ma'abuta imani da kuma tsoron Ubangiji.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Wannan albishir ya tabbata gare su a cikin rayuwar duniya da rayuwar lahira.
لا تبديل لكلمات الله.
Ba musanyawa kalmomin nan na Ubangiji.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma, Allah ya sa mu cikin masu rabota da shi.
ولا يحزنك قولهم.
Allah ya mana bayanin wilaya, cewa wilaya akwai ta, akwai auliya'ullahi, kuma babu zamanin da yake wafinta gaburansu. Duk zamanin da kake raye a ciki, lalle akwai waliyan Allah a cikinsa, sai dai ba lalle a gane su ba, lalle a san su ba. Allah ya faɗi fuka-fukanta, wato ma'ana sharuɗanta, wanda su ne imani da kuma wato taƙawallahi. Idan Allah ya arzuta wa mutum imani, ya ba shi tsoron Allah, to ya zama daga cikin auliya'ullahi, ko da ana ganinsa da karama ko da ba a ganinsa da karama. Ita karama wani abu ne da Allah yake ba bawansa don ya sarrafa shi, girma shi da ita, kuma Allah yana kan waɗansu abubuwa wanda yake tsakaninsa da Allah, Allah yana munna da wannan, ya ba shi wani abin da yake na keta al'ada don ya samu ƙarfin gwiwa ya daɗa yin wannan abin da Allah yake buƙata. Amma ba sharaɗi ce na cewa dole in an ganta sai akwai wilaya ba. Ita wilaya sharaɗinta guda biyu ne Allah ya gaya mana: imani da kuma taƙawar lahi. In Allah ya baka wannan, to ko da ba a ganin kuma na karama ta da kai, kana cin auliya wallahi. Eh, da yawa daga abin da wilayar masu wilaya suke yi, wanda ma ba su ba suna yi. Idan tashi sama ne, tsuntsuwa yana tashi sama, jiragen sama suna tashi sama. Idan yawo ne cikin ƙarƙashin ƙasa, a yanzu an yi jirage, Turawa sun yi jirage suna yawo cikin ƙarƙashin ƙasa. Ga sunan abubuwan da dama irin waɗannan mamakan na Ubangiji. To tabbas dai abin da yake na auliya'ullahi shine tsoron Allah da kuma wato imani na Ubangiji. Eh, idan Allah ya baka wannan, to ka gode wa Allah, kana cin auliya'ullahi. Eh, Allah ka samu daga cikin su.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su ne ma'abota imani, sun kasance suna jin tsoron Ubangiji.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Albishir ya tabbata gare su a cikin rayuwar duniya da lahira.
لا تبديل لكلمات الله.
Ba musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
ولا يحزنك قولهم.
Waɗansu da suke maka ya sallallahu alaihi wasallam suna cewa kai ba manzon Allah bane, kada ya bata maka.
إن العزة لله جميعا.
Wallahi ƙarfi dai baki ɗayansa na Ubangiji ne.
هو السميع العليم.
Shine mai ji ga maganganun kuma sani da halayenku.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض.
Na abin da ke cikin samai da ƙasai na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautar su.
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء.
Waɗanda suke bautawa ba Allah ba, ba abokan tarayya ne ga Ubangiji ba.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zato.
وإن هم إلا يخرصون.
Su ba su kasance cikin bautar wani Allah ba sai cikin ƙarya.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Shi ne sarkin da ya halitta muku dare don ku dinga samun hutu kuna nutsuwa cikinsa, Ya halitta muku wuni don ku tashi ku gani, ku nemi rayuwarku a cikinsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wallahi a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu jin wa'azi, jin karɓa.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Su Yahudawa suka dinga cewa wai Allah ya riƙe ɗa, tsarki ya tabbata Allah ga riƙon ɗa.
هو الغني.
Allah ne mawadaci ga barin ɗa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasai na Ubangiji ne.
إن عندكم من سلطان بهذا.
Shin kuna da wata hujja da za ku fito mana ku nuna mana akan cewa Allah yana da abokin tarayya?
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Ko ku dai kuna faɗa ƙarya ne kuna danganta wa Allah na abin da ba ku da ilimi a kansa?
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Ce ne wallahi masu ƙagawa Allah ƙarya ba za su rabauta ba.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Jin daɗi ne kaɗan na duniya wanda za su ji daɗi da shi kuma sannan ya kau, sannan makomarsu ta tabbata zuwa gare mu, mu ɗanɗana musu azaba matsananciya da abin da suke kafircewa da shi.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Karanta musu labarin Annabi Nuhu lokacin da yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, idan wa'azin da nake muku da tunatarwar da nake muku ta takura muku, ina gaya muku ayoyin Allah, kuma kuna ganin na matsa muku na takura muku, to ni na dogara ga Ubangiji.
الله أكبر. فأجمعوا أمركم وشركاءكم.
Ku tattara lamarinku baki ɗaya da abokan tarayyarku a bayyane.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Sannan lamarinku kada ku yi shi a rufe, ku yi shi a sarari, ku haɗa ƙarfi akan duk abin da kuke ganin za ku yi ku halakar da ni, to ku zo ku yi.
لا إله إلا الله. نعم. ولا تنظرون.
Kada ku saurara mu, nan na da kariya daga Ubangiji.
الله أكبر. فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
Idan kun ba da baya, in sun ba da baya gaburan, kun ba da baya gaburan wa'azi na, to ban ce da ku kuma ni lada kan ida aiki na gare ku ba.
إن أجري إلا على الله.
Hakika ni lada na bai kasance ba sai ga Allah.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga cikin musulmi.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف.
Sai su kare ta Annabi Nuhu, sai muka tsere da shi da shi da wanda suka ba da gaskiya tare da shi a cikin jirgi, sannan muka sanya su masu mayewa.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Muka nutsar da waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu da ruwan tufanu, ka duba ka gani ya ƙarshen ababen gargaɗarwa ya kasance.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل.
Sannan muka aiko bayan Annabi Nuhu, muka aiko manzanni zuwa mutanensu, irin su Annabi Ibrahimu, Annabi Hudu, Annabi Salihu sallallahu alaihi wasallama, suka je musu da hujjoji da mu'jizoji bayanannu, amma ba su ba da gaskiya da su ba.
كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Irin haka muke ɗaurewa cikin zukatan masu yin shishigi.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Sannan muka aiko bayan su muka aiko Annabi Musa da Annabi Harunu zuwa Fir'auna da shi da mutanensa, sai su ta da ayoyin da muka aiko musu da shi na imani da Allah, ba su ba da gaskiya da su ba.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Lokacin da gaskiya ta zo musu daga gare mun ji Allah, sai Fir'auna da shi da mutanensa suka ce wannan tsafi ne mabayyani.
نعم. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم.
Annabi Musa ya ce yanzu kuna cewa da gaskiya sanda ta zo muku kuna cewa dai ta bata, kuna cewa tsafi ne?
أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Yanzu wannan abin da zo muku da shi tsafi ne, kuma kun san matsafa duk inda suke ba sa rabauta.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Sai suka ce da Annabi Musa da Annabi Harun sun zo musu ne don su mayar da su kan su kautar da su gaban abin da suka samu iyayensu a kansa na bautar wani Allah.
نعم.
Kuma ya zama sirin jaye a kansu, ya zama sun mallake su a cikin doron ƙasar Misira. Saboda haka su ba za su ba da gaskiya da Annabi Harunu da Annabi Musa ba.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Fir'auna ya ce a je a zo masa dukkanin matsafi gwani a ilimin tsafi.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Sannan matsafan nan suka zo, sai Annabi Musa ya ce da su, sai wato Annabi Musa da su ya ce da su, to ku jefa abin da za ku jefa na abin da kuke da shi na tsafin.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Sannan suka jefa abin da suka jefa, Annabi Musa ya ce to wannan fa abin da kuka kawo ɗin nan sunansa tsafi.
إن الله سيبطله.
Kuma wallahi da sannan Allah zai lalata shi.
إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Wallahi Allah baya gyara aikin mabannata.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa ko da mujrimai sun ki wannan.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Ba wanda ya ba da gaskiya da Annabi Musa a cikin mutanen Fir'aun sai waɗansu 'yan jama'a kaɗan daga 'ya'yan mutanen nasa, mutanen Fir'auna. Su ma sun ba da gaskiyar a tsorace daga Fir'auna, suna ganin in ya san sun ba da gaskiyar to fa zai halaka su.
وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Allah ya ce wallahi Fir'auna dai mai girman kai ne a bayan ƙasa, kuma wallahi yana cikin ainihin mabannata.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane na, in dai kun kasance kun bayar da gaskiya da Allah, to fa ku sani ni a gare shi na dogara, kuma ku dogara a gare shi in kun kasance musulmi.
فقالوا على الله توكلنا.
Suka ce mun dogara ga Ubangiji.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Ya Ubangiji mu kar ka sanya mu fitina ne mu ga mutane a zalimai. Ma'ana abin da Annabi Musa yake roƙa, kada Allah wato ya ɗora Fir'auna a kansu.
نعم.
Domin idan wato Annabi Musa ya je da mu'jizan nan da ya je da ita, idan bai yi nasara akan matsafan nan ba, to shikenan za su ce kuma matsafan su ne masu gaskiya, abin da ya zo da shi ba za a karɓa ba. Eh.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Allah ka tsere da mu da rahamarka daga mutane kafirai, shine Fir'aunu da mutanensa.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Sai muka yi wahayi zuwa Annabi Musa da Annabi Harun cewa ku mai da gidajen ku zama su ne masallatai. A cikin gidajen ku ku dinga sallah kuma kuna yin ambatan Allah, amma ku dinga albishir ga muminai da nasara da aljanna.
نعم.
Wato a nan ake ganin kamanni da suke bayyana tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa. Akwai da suka dinga yin kama da juna. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi lokacin da ya zama a Makka an hana shi sakat, sahabban ba su da ikon da za su fito su yawo cikin mutane. An ƙwace 'yan gonakinsu, an ƙwace 'yan kantanansu, abin da suke da shi na haja an ce kada a siya, kada a siya, abin da suka zo da shi su ma kar a siya musu. An wato an abin da ake cewa an sa musu takunkumi na tattalin arziki. A duk an musu wannan. Ya zama ta kai ga suna ɓuya a Darul Arƙami, a nan suke ɓuya suna jaddada imani a tsakanin junansu don kar su fito waje a gansu a kashe su. To irin wannan abin ne ya faru ga Annabi Musa. Shi ma da Fir'aun yana bin su duk inda shi ana musu, ana kama su, ana kashewa. To sai Allah ya ce da su su mai da gidajensu masallatai, duk abin da za su yi na ibada su dinga yi a ɓoye, kada ma a san inda suke, balantana a kama su. To kuma haka abin ya ci gaba da tafiya. Allah yana taimakon Annabi Musa din akan Fir'aun, ana nan ana taimakon, ana taimakon, ana taimakon, har Allah ya share masa Fir'aun din da mutanensa. Irin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama an kore shi daga Makka, ya tafi Madina, ya zama dan hijira. A nan yana Madina nan ya dinga ƙarfi, yana ƙarfi, yana ƙarfi, har ya dawo kuma Makka. Ya zo da ƙarfin da wanda ya sai tare shi. Ya koma ya karɓi wato ɗakin kakansa Annabi Ibrahim. Shi ma aka share masa wannan kafirin. Saboda haka akwai kamanni tsakanin rayuwar Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh.
وبشر المؤمنين.
Kai albishir ga mu'minai da nasara da aljanna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Annabi Musa ya ce, ya Ubangijinmu, lalle kai ne ka biyo Fir'auna da shi da mutanensa ka ba su kayan ado da dukiyoyi a cikin rayuwar duniya.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Ubangiji, ka ba su wannan abin da ka ba su dan su dinga ɓadda mutane ga barin tafarkinka da na addininka.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Annan Musa ya ce, Ubangiji, roƙon da nake maka shine ka shafe dukiyoyin mutanen Fir'auna baki ɗaya. Ya zama duk abin da mutum a cikin Fir'aunawa, duk abin da suka mallaka, zinariya ce, azurfa ce, sai ya zama Allah ya shafe ta, ta zama dutse, ba za su iya amfana ta ba. Kuma ya ce Allah ya ɗaure, ya tsananta ɗaurewa cikin zukatansu, kar su ba da gaskiya sai sun ga azaba matsananciya.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Allah ya ce da Annabi Musa da Annabi Harun, an amsa addu'a ku, ku je ku ci gaba da kiransu zuwa ba da gaskiya da Allah.
نعم.
Amma dai ba su ba da gaskiya ba. Eh.
Ku daidaita akan kiransu zuwa ba da gaskiya da Ubangiji.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Ko biyan nan Annabi Harun da Annabi Musa, kada ku bi tafarkin wanda ba sa sanin kaɗaita Ubangiji.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Sun roƙa cewa Allah ya halakar da Fir'auna da shi da mutanensa. Aka ce musu an amsa musu, amma ba su ga wato ganin amsuwan nan a fili ba sai bayan shekara 40. To wannan shi ke nuna cewa Allah subhanahu wataala idan mutum zai roƙe shi ya dai kyakkyawan fata, ina so ya ga biyan buƙata a lokacin da yake so, amma kada ya ɗora kansa cewa lallai sai san da yake so ɗin. Ba lallai ba ne Allah ya maka haka. In ka roƙi Allah abin da kake so ya baka, to kar ka mance cewa kai bawa ne na Ubangiji. Shine Allah, shine mallakin, shine zai maka abin da ya ga dama san da ya ga dama, ba kai za ka yi zai maka abin da kake so a san da kake so ba. To idan har annabin Allah zai roƙi abin da ya roƙa, amsa ba ta sauka ba sai bayan shekara 40, ya wani zai ce wa kansa kuma shi ina son abin da ya roƙa ya zai zanna ya zama ai masa malam gobe da nisa. Sai ka zama na Ubangiji subhanahu wataala sosai sosai sosai, sannan Allah yake mutane irin wannan abubuwa. To kuma kowanne suka zama Allah na suka zama na Allah din sosai, ba koyaushe ake musu hakan ba. Suna roƙa wani lokacin a ba su a san da suke buƙata, wani lokacin kuma sai san da ya ga dama.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Sai Fir'aun ya biyo Annabi Musa da mutanensa. Sai muka tsallake da mutanen Annabi Musa da mutanensa, muka tsallaka da su wannan kogi. Sai Fir'aun ya biyo su a baya, shi da rundunarsa suka biyo su don shi shige da zalunci.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Shekara 40 ɗin nan da Annabi Musa yana fafatawa da Fir'aunu, duk bai ba da gaskiya ba, har sai da ya ga ga ruwa nan ya taho zai haɗe shi, ya tabbatar ruwa zai haɗe shi, sai yake cewa a sannan kuma zai ba da gaskiya. Yace ya ba da gaskiya da Allahn da banu Isra'ila ma suka ba da gaskiya da shi, kuma shi yana cikin musulmi a wannan hali. An ce Allah bai yarda ya faɗi kalmar shahada ba, dan wannan abin da ya faɗa, la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila, ba a shiga musulunci da wannan kalmar sai da la ilaha illallah. To ba shi ya faɗa ba. Kuma mutum ya ce wa ana minal muslimina, shi ma bai shiga cikin musulunci ba sai ya faɗi kalmar shahada. To sai aka ce an sa mala'ika Jibrilu da ya fara buɗe baki zai wannan, wato yana lalaman yadda zai yi din ya ba da gaskiyar, aka sa Jibrilu ya ɗauko taɓo daga taɓon wannan mali sai ya toshe masa baki dan kada kalmar ta fita daga bakinsa. Allah ya ce masa, sai yanzu zaka ba da gaskiya din?
آلان وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Sai yanzu zaka ba da gaskiya bayan ka saba wa Allah tun gaba, ka zama daga cikin mabannata.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
To a yau za mu kashe ka, za mu halakar da kai, za mu tsere da gawarka don ka zama aya ga waɗanda za su zo daga bayan ka tashin alƙiyama. Wanda yake ganin cewa Fir'aunu ba zai mutu ba, to ga Fir'aunu ya mutu, saboda ya yi wani abin da yake ya san'anta, ya ƙera wani irin matsayi a cikin zukatan mutane nasa. Mutane suna ganin su kamar ba mutum ba. Yanda mutanen lokacin suka mai da Fir'auna gani ake kan ba zai mutu ba, tunda ya ce shi Allah ne, shi ma bauta masa za a yanda ake bauta wa Ubangiji. To saboda haka wato idan da mutuwar yayi ba a turo ba a jeho wannan gawa tasa ba, akwai da yawa wanda ba za su yadda ya mutu ba. To shine Allah ya ce zai kashe shi, sannan zai jeho gawarsa a waje, kowa ya zo ga cewa shi din ne dai gashi ya mutu.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Kuma har yanzu wannan gawa tasa tana nan duk da tsawon waɗannan shekaru. Allah ya tsare wannan gawa tasa tana nan ƙwarangwal, ana ganin ta a gidan tarihi na Matahaf na Misra. Lalle yawanci da mutane marabkana ne gabarin ayoyin mu, ba sa samun azantuwa da gare su.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات.
Wallahi mun zaunar da banu Isra'ila a gurin zama na gaskiya, shine ƙasar Sham ko kuma ƙasar Misra, bayan mun halakar da Fir'aunu. Mun arzuta musu daga daɗaɗa.
فما اختلفوا حتى جاءهم العلم.
Ba su sassaɓa ba, wasu ya zama sun bayar da gaskiya, wasu kuma sun kafirce, har sai da ilimi ya zo musu.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi Ubangijinka yana hukunci tsakaninsu da gaskiya a cikin abin da suke sassabawa cikinsa.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka kasance kana kokwantan abin da muka saukan maka na kissoshi, labaran nan na annabawan da muke baka, muke baka, muke baka a bisa kaddarawa, in kana shakka a ciki, to ka tambayi masu karanta Attaura da Injila kafin kai, za su tabbatar maka da wannan abin da ake gaya maka gaskiya ne. Sai manzon Allah ya ce, Ubangiji, la ashukku wa la as'alu. Ce wallahi na yadda, na amince, na gaskata, ba na shakka, sannan ba zan tambayi kowa ba.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Wallahi gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, kada ka zamo daga masu yin shakka da ita.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Kada ka zamo daga waɗanda suka ƙaryata da ayoyin nan na Ubangiji, sai ka zamo daga tababbu.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Wallahi waɗanda kalmar nan ta Ubangiji ta azaba, Ubangijinka kalmar azaba ta sauka a kansu, ba za su ba da gaskiya ba.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Kai da a ce kowace aya ma za ta zo musu, ba za su ba da gaskiya ba har sai sun ga azaba mai raɗaɗi, wanda in sun ba da gaskiyar nan a sannan kuma imanin ba zai musu amfani ba, irin yadda aka yi Fir'auna.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس.
Babu wasu mutanen alƙarya wanda suka imani da Ubangiji bayan sun ga alamar sauka azaba, ya zama imanin nasu yi musu amfani, ba a halakar da su ba, sai mutanen Annabi Yunus su kaɗai. Su kaɗai ne ya zama annabin su ya kira su zuwa Allah, ya musu alƙawarin in ba su ba da gaskiya ba Allah zai musu azaba. Ba su ba da gaskiyar ba sai da suka ga alamar ga hadarin wuta nan ya haɗu a saman su, yana shirin zai sauko, sannan suka ba da gaskiya. To su ma Allah ya yarda sun ya karɓi imanin nasu dan ba su bari azaba ta fara sauka ba. Inda ta fara sauka to ba za ta tsaya ba.
لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Sannan suka ba da gaskiya sai muka yaye musu azabar kunyata a cikin rayuwar duniya.
ومتعناهم إلى حين.
Muka jiyar da su daɗi zuwa ƙarewar ajalinsu.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Allah ya ce da Ubangijinka ya ga dama, da duk wanda ke doron ƙasa baki ɗaya sai ya ba da gaskiya da Allah. Za a waye gari duk duniya ba wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Inda yana so hakan haka za a yi. Eh, ashe hakan da aka gani to haka ya tsara.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin kai ne zaka dinga tilasta mutane har su kasance mu'minai? A'a.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Ba zai yiwu ga wata rai ta ba da gaskiya da Allah ba sai idan Allah ya so haka din da gare ta.
ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah yana sanya azaba ga waɗanda ba sa tunani cikin ayoyinsa.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض.
Ce ne ku duba ku gani menene abin da ke cikin sammai da ƙasai.
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Da ayoyi da manzanni ba sa wadatar da komai ga mutanen da ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم.
Masu ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba kuma suke sauraro ba sai irin misalin abin da ya samu al'ummatan da suke gabaninsu wanda Allah ya musu na azaba.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ce ne ku yi sauraron wannan, neman na cikin masu yin sauraro tare da ku.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا.
Sannan muna ta tserar da manzanninmu da waɗanda suka ba da gaskiya tare da su daga azaba.
كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce kamar haka haƙƙi ne a gare mu muka tabbata wa zatin mu za mu dinga tserar da muminai.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله.
Shi ne ya ku mutane, in kun kasance cikin kokonto a addini na cewa shi gaskiya ne, to ni ba na bauta wa kowa, ba na bauta wa kowa sai Ubangiji.
ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم.
Sai dai ina bauta wa Allah sarkin da yake karɓar rawukan ku.
أمرت أن أكون من المؤمنين.
An umarce ni in kasance daga masu imani da Allah.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا.
An ce da ni in tsaye da fuska ta ga addinin Allah, addinin totar.
ولا تكونن من المشركين.
An ce da ni kada in kasance daga masu yin shirka da Ubangiji.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
An ce da ni kada bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfana mun komai ba, kin bautarsa ba zai cutar da ni da komai ba.
إن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
An ce da ni in na aikata haka bisa takadiri, to hakika ina cikin azalimai.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
In Allah ya shafe ka da abin da yake na wani abin da yake na cutarwa, kamar rashin lafiya ko rashin wadata, ba wanda yake da ikon yayi maka wannan sai shi kadai.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
In kuma ya nufe ka ga abin da yake na alkhairi, babu da yake da ikon da zai kawar da wannan falalar tasa da ya nufe ta gare ka.
يصيب به من يشاء من عباده.
Ina samun wanda ya ga dama daga bayansa da alkhairinsa.
وهو الغفور الرحيم.
Shine mai gafara mai rahama ga bayansa.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Shi ne ya ku mutane, lalle gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wanda ya shirya, sakamakon shiryarsa ta tabbata a kansa.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wanda ya bata, sakamakon batansa ya tabbata a kansa.
وما أنا عليكم بوكيل.
Ni ba muke lissa ne gare ku kan ba da gaskiya ba.
واتبع ما يوحي إليك واصبر حتى يحكم الله.
Ka yi hukunci ya kai ya sallallahu alaihi wasallama, ka bi abin da ake maka wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka, ka yi juriya, ka yi ta haƙuri kan cutar da za su yi maka, har da Allah ya umarci ya yi hukunci tsakaninku.
وهو خير الحاكمين.
Allah ne fiyayyen masu iya hukunci.